TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Sai ya ƙare matse hannuwan nata, sannan ya sake ta yana cewa,
Aikin rena mutane Isan, tun da kika ina raga miki kwanan nan, amma zan yi maganin ki sosai.
Ya ja kwafa ya ƙara da cewa, Isan ta ja ƙafafuwanta ta yi gaba tana matsar kwalla tare da jujjuya hannuwan nata tana kallon yanda har jini ya kwanta abinka dama da farar fata kamar a taɓa jini ya fito.
Bar nan.
Salim da ke ƙoƙarin shigowa falon yana ganin ta yi hanzarin shigowa ciki, ya nufe ta da sauri yana cewa,
Ayya my sis, ke dawa kuma?
Isan ta dube shi da narkakkun idanuwanta kafin ta ce, Ba yaya Aliyun can ba ne ba. Sai da Salim ya jujjuya ya ga ya bar wajen, sannan ya riƙo hannun nata yana cewa,
Ɗan banza, rabu da mugu, dubi yadda har ma jini ya kwanta.
Jin ya ambaci jini ya sa Isan ƙara narkewa tare da cewa, Wayo Allah, mu je ka kai ni asibiti. Sai Salim ya saurin cewa,
A'a ba dai, ai ba sai mun je asibiti ba. Da kin je kin kwanta, hannunki zai dawo daidai. Mu je ko in raka ki ɗakin ki.
Ba ta yi musu ba suka jera suka tafi, tunda yanzu shiri ake sosai kafin an jima kuma kowa ji kansu. Tunda Isan ta koma sashinta ba ta sake fitowa ba sai dare wurin cin abinci. Shi ma sai da ta ɓata lokaci kafin ta fito, har sai da Ali ya fara kuluwa ya sa Salim ya kira ta a waya kafin ta fito. Babu wanda ta kula a cikinsu, ta ja kujera ta zauna bata jira mami ta zuba mata abinci ba, ta ɗauki plate ta zuba nata ta sa cokali da somaci. Alhaji Muttaka ya dubi mami ya ce da ita,
Yau kuma me aka yi wa autata ne?
Momi da ke zuba abinci ba tare da ta dube shi ba ta ce da shi, A'a, kar ka tambayi kaza hanyar rafi, ga Aliyu nan kusa da kai. Alhaji Muttaka ya ce,
Dama na san ai wani aiki sai kai, na rasa dalilin da yasa kake taɓa mini ita kwanan nan. Ki share shi kawai auta, faɗa min me ke damun ki.
Ali ya ɗago kai ya dube ta ya watsa mata harara da firgitattun idanuwansa kafin ya mai da kanshi ya ci gaba da cin abincin shi. Isan kuwa ta ɗauke kanta tana kallon amban nata cikin shagwaba ta soma magana da ‘yar siririyar muryarta mai kama da busar sarewa. Sai ta ce da shi, Abba, akan maganar mu ne fa, na yi wa mami magana akan a bar ni in je shine fa kawai ya dake ni. Abban nata ya ɗan rausar da kai kafin ya ce da ita.
To amma ina tunanin ai mun gama wannan maganar, ko ba haka ba ma Isan?
Isan ta sake narkewa kafin ta ce, Ni Allah Abba bana son wallahi jami'ar Najeriya, Allah ba ni karatu ake sosai ba. Dadi mutane fa da dama an kalura waɗansu ƙasashen suke zuwa su ma yin karatu fa ya ma fi sauƙi fa. Please Abba dan Allah ka duba. Ali ne ya ja tsaki sannan ya ce,
To a can Najeriya zaki, ba za a bar ki ki yi a nan ɗin ba.
Isan ta dube shi da idanuwanta da suka kawo ƙwalla, zuciyarta cike da tsanar shi, ganin abban bai mishi magana ba, yasa ta miƙe da gudu ta shige sashinta. Ali ya ja tsaki a karo na biyu ya ci gaba da cin abincin shi ba tare da ya sake magana ba. Abba ya murmushi ya ɗauki cokali shi ma ya soma cin nashi abincin. Bayan sun gama cin abincin ne suka koma falo, yayin da Ali da mahaifinsa suke lissafin waɗansu kuɗaɗe na wani ƙaramin kamfani da suke kasuwanci wanda Alhaji Muttaka ya ɗora Aliyun a kai domin ya dinga kula da shi. Sun gama lissafin ne Abba ya dubi Aliyu Babu alaman wasa a yanayinsa ya ce da shi.
To ina maganar mu ta kwana da kai, ka san dai na faɗa maka na gaji da wannan zaman tuzurcin naka, haka nan ko?
Ali ya sadda kanshi ƙasa yana wasa da makullin motar da ke hannun shi, sannan ya ce da abban nashi.
Tana nan Abba, dama na faɗa mami ɗazu tare da ni za mu koma Najeriya ɗin, idan mun je za ta zo ta gaishe ku kafin a tura a gidan nasu ku ga idan ta yi.
Mami ta yi dariya sai ta ce da shi, ka ji ka da wani zance. Ali, in dai yarinyar taimaka, ai mu masu sauƙi ne, tunda kai zaka zauna da ita ba mu ba. Sai abban nasa ya yi saurin cewa da ita.
A'a Hajiya, ko ta yi masa idan bata dace da shi ba, ai dole mu ba shi haƙuri ya je ya sake nemo wata.
Mami ta ƙara da cewa, balle ma insha Allahu yi mana za ta yi, dan na san yaro na ba zai samu abin da bai dace da mu ba. Sai abba ya hanzarin cewa,
To magori, wasa kanka da kanka, Allah ya sa.
Dariya suka yi su duka kafin su amsa da amin. Daga nan kuma suka ɗauko hirar komawa gida Najeriya washe gari. Ɓangaren Isan kuwa tun da ta shiga falanta ta faɗa saman gadanta take faman kukan haushi da baƙin cikin abin da Ali ke mata kamar ya kashe ta. Shi yasa ma ta tsane shi don ta san ba ƙaunarta yake ba. Hakar sha kukanta ba ta da mai lallashinta kafin daga ƙarshe bacci ya lallaɓo ya sace ta. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe kowa ya hallara a falo cikin shirin barin ƙasar Amerika, amma ban da Ihsan wanda babu alamar zama ta fito. Ali ya dubi agogo a karo na huɗu yana faɗar.
Abba, lokaci fa ya ƙure, kuma jirgin ƙarfe 10 za mu fa.
Abba ya dubi gogon hannun shi yana cewa.
To ai dole mu jira ta kintsa ko?
Ali ya dubi abban nashi fuskar shi babu wala ya ce.
Amma fa Abba, ka san jirgin fa bai jiran kowa.
Sai Abba ya ce da shi.
To idan ya tafi ai sai mu jira gobe, dan na gaji da ɓata wa auta ta rai.
Haushi ne ya kama Aliyu ya juya rai a ɓace yana kallon Salim ya ce da shi.
Kai, shiga ka faɗa mata na ce wallahi idan bata fito ba ta bari na shigo sai na karya ta.
Ya ja tsaki da ya hango tana fitowa daga cikin ɗakin nata sai faman sharar ƙwalla take. Ali ya bi kayan jikinta da kallo, riga da siket ne na wani London material mai sulɓi, yadin mai rawa-rawa. Kayan sun matuƙar kama jikinta, bata ɗaura kallabi ba balle a sa ran mayafi. Gashin kanta ne kawai a ɗaure da ɗan ƙaramin riban fari ta tsakiyar jelar gashin saman gadon bayanta. Ko ɗan kunne bata sa ba, kasancewar al'adun Turawa sun riga sun shiga jikinta. Babu komai a hannunta sai handbag ɗinta, takalma ƙafarta kuwa tamkar za su sa ta faɗo ƙasa saboda tsininsu. Ali ya ƙara jan wani tsaki yana cewa, "Stupid girl."
Wallahi idan kika zo nan kina wannan kukan sai na doke miki baki jini ya fito.
Abba ne ya ja ta a jikinsa ya ce da ita.
Ta wannan kin ji yar autata, rabu da shi. Mu je kada mu makara, kin ji?
Bata iya magana ba saboda kukan da ke son ƙwace mata. Haka suka fece, Abba na faman lashinta don ya san idan har ta sake ta fito tana kuka sai Ali ya make ta. Karfe 9:30 suka isa airport ɗin, ƙarfe 10 kuma daidai jirgin su ya tashi zuwa ƙasar Najeriya. Ihsan na kusa da abban nata har suka isa airport ɗin Abuja. Jirgi ya sauke su, daga nan manyan motoci guda biyu suka zo tarar su suka ɗauke su izuwa sabon gidansu da ke Maitama Sule. Lokacin da Isan ta ga sun shiga cikin katafaren gidan inda aka faka motoci cikin katuwar rumfar ajiye motocin gidan, Isan ta gaza haƙuri suna tsayawa ta juya tana kallon abbanta da ke kusa da ita tana cewa, "Wai abba, wannan gidan waye?" Dariya ya buɗe motar ya fice yana faɗar.
Gidanku ne Ihsan, ko bai miki ba ne?
Wani ihun murna ta yi ta ɓalle murfin mota ta fito daga cikin gidan a guje tana ihun murna. Salam ne ya rufa mata baya yana dariya. Yana shiga babban falon gidan suka yi karo da Salam ya rufa mata baya yana dariya. Yana shiga babban falon gidan suka yi karo da Ihsan, tana ganin shi ta ƙadaddabe shi tana faɗar. "Ya Salim, wai wannan shine gidan namu?" Salim ya ɗaga masa gira alamar e. Ihsan ta yi wani fari da ido far. Kana ta ce, "Wow! Wallahi abba ya burge ni, I'm very surprised. Ya Salim, wallahi gidan ya burge ni." Salim ya riƙo hannunta yana cewa da ita.
Ki ba a hankali, kada ki faɗi, mu je na idda ganin gidan.
Ba musu Isan ta bishi Suka soma zagaye shahararrun gidan na Alhaji Muttaka Safana. Yau kan gaba ɗaya iyalan nasa suna cikin farin ciki da ganin aljannar duniyar da ya haɗa masu, hatta Aliyu wanda bai cika bi ta kan al'amuran ba, yau sai da ya nuna wa Abba matuƙar farin cikin shi da ganin gidan. Duk da hanyar da suka ɗebo, amma babu wanda ya samu zama a cikinsu har sai da aka gama zagaye gidan gaba ɗaya, sannan kowa ya nufi ɓangaren da aka kira da nashi, suka shiga suka zauna don hutawa. Isa ba ta iya kwanciya ba sai da ta watsa ruwa a jikinta, ta yi sallar azahar da la'asar, kana ta nufi wajen glass wardrobe ɗinta wanda ke cike tab da ƙananan kaya sabbi, inda ta buɗe ta ciro wata 'yan riga mara nauyi ta saka, sannan ta haye saman gado ta kwanta. Bacci kuwa sosai awon gaba da ita, don ba ita ta farka ba sai da ana kiran sallar magariba. Cikin azama ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan ta sauya kayan jikinta da wani dogon wando har ƙasa mai haɗe da 'yar ƙaramar rigarsa wadda ta tsaya mata iya ƙugu mai haɗe da hularta. Sai da ta ƙara gyara gashin kanta, ta saki jelar shi a baya, sannan ta zara takalminta flat shoe ta fece.
Laifin daɗi ƙarewa. Masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.